Rayuwar Algeria rayuwa ce wanda ake cike da barazana, wanda kai baƙi ba ka da wani galihu dama. A'a, ba mu da galihu a nan. Ba wani gatan mu in ba Allah ba. Dan saboda ba wani wanda za a ni ban taɓa ji ma har yau an ce yau gashi akan baƙaƙe wannan walaƙanci da ake musu a Algeria a kawo musu ɗauki ko a kawo musu goyon baya ko ga wani ɗan abu da ya kamata su riƙa yi dan saboda su ma su zauna a cikin kwanciyar hankali. To wannan baya cikin tsarin Alger gaskiya. Dan saboda baƙi a nan wallahi ba rayuwa da kake gani, ni tunda nake ganin yawo ma haka na yawo, amma ban taɓa ganin rayuwa irin ta Algeria, ban taɓa ba gani. Yadda kai baƙi baka isa ba ka je ka kama wani ɗaki haka haya ka riƙa biya ka je ka kwanta, a'a, sai dai ka je ka daji, daji za ka je ka kwanta a gindin bishiya haka ka share kawai ka samu zanen ka da ƴar tabarmar ka rufa. Eh, in kuwa an yi ɗakuna haka na gona na daji, gari ba baka isa ka shigo gari ba. In ka ganka a gari sayayya ka zo ko wani aiki ya kai ka, yau kuma aka ce ana kame, baka isa ma ka ce za ka shigo gari. Yanzu ka ga da kake gani ya kamata a ce kan kaman nan ma da ake na wulaƙanci a ce shugabanninmu sun yi magana aka. Kaga har yau ni ban ji wani shugaban Nijar ko Nijeriya ya fito ya yi bayani ba akan wulaƙancin da ake wa talakawansa na ƙasar Algeria. Saboda menene wulaƙanci? Za a zo a kama ka, komai na jikinka a caje ka.